Masu bibiyan wannan tasha tamu mai suna Ƙwallon Ƙafa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a ranar yau. A yau mun zo muku da batu akan shahararren mai horar da 'yan wasa kuma masanin harkan tare gida, wato abin da aka fi sani da defending. Ba kowa bane wannan face Jose Mourinho. Mourinho ya kasance wanda Turawa suke kira da Special One. Wannan suna ya samo asali ne sakamakon abin al'ajabi da ya aikata a FC Porto na lashe kofin zakarun nahiyar Turai a shekara ta 2003 zuwa 2004. Mourinho ya mori nasara a dukkan tumatuman da ya je, sai dai kuma bar da Tottenham, wanda a nan ya tafi ba kofi ko ɗaya. A yau za mu yi magana ne akan wasu record ɗin da shi kaɗai yake da shi a duniya. Ya kasance mafi kashin shekaru da ya buga wasa 100 a Champions League, wato gasar zakarun nahiyar Turai. A ranar 21 ga watan 11 na shekara ta 2012, Mourinho mai shekara 49 a lokacin ya jagoranci kungiyarsa ta Real Madrid a wasan da suka buga da Man City a Etihad Stadium, wanda aka tashi 1-1, wanda a ƙarshe bayan sun cire Man City suka je suka haɗu da Borussia Dortmund, wanda Lewandowski ya musu yankan lemo, wato ya zuba ƙwallo huɗu a wasa ɗaya a wasan kusa da na ƙarshe. Mourinho ya kasance manaja guda ɗaya tilo wanda ya shekara 9 yana wasa ba a ci shi a gidansa ba. Wannan tarihi an fara kafa shi ne a ranar 22 ga watan 2 na shekara ta 2002 zuwa 19 ga watan 2 na 2011, kuma ya fara ne tun daga FC Porto a Portugal zuwa Chelsea a Ingila zuwa Inter Milan a Italy zuwa Real Madrid a Spain. Wannan abin da ya aikata na shekara 9 ba tare da an yi winning ɗinsa a gida ba, ba ma tunanin su Guardiola da Jurgen Klopp za su iya. Jose Mourinho ya kasance manaja guda ɗaya tilo da bai taɓa rashin nasara a gasar zakarun nahiyar Turai ba. Kuma ya je da FC Porto 2003-2004 kuma ya lashe gasar, sannan ya je da Inter Milan 2009-2010 ya sake lashewa, kuma ya je da Manchester United a 2017-2018, a wannan karan ma ya sake lashe gasar. Gwanin ya kasance shi kaɗai ne zakara da ya taɓa yin wasa 77 a Premier Ingila ba tare da ya yi losing ba a gidan shi. Mutumin da ya kawo wa Chelsea duk wani legend ɗin da suke gadara da shi. Ya samu nasarar lashe gasar Premier sau uku da kuma FA Cup da Carabao Cup guda uku, wanda ya ɗauke shi wasa 86 daga watan 3 na 2004 zuwa watan 10 na 2008. Cikin waɗannan wasa na Premier 77 da ya buga a gida, bai yi rashin nasara ko sau ɗaya ba. Dodon alƙalan wasa da kuma 'yan jaridu. Ya kasance manaja ɗaya tilo da ya je duka gasar da ake bugawa a nahiyar Turai. A ranar 5 ga watan 5 na 2022, Jose Mourinho ya jagoranci kungiyarsa ta AS Roma wajen taka Leicester City. Hakan ya bashi dama wajen buga wasan ƙarshe UEFA Europa Champions League da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord ranar 25 ga watan 5 na 2022, inda ita ma lallasa ta da ci ɗaya mai ban haushi. Wannan su ne manya-manyan tarihin da muke tunani wannan mai horarwa ya kafa a tarihin ƙwallon ƙafa. To amma in kuna tunanin akwai waɗanda muka manta da su, za ku iya sanar da mu a comment. Kada ku manta da subscribing tare da liking ɗinmu. Sunana Hafsat Sani, mun gode.